Yanzu Najeriya na hannun ƙwararrun shugabanni, inji Kashim Shettima. Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya bayyana hakan a yayin da yake gabatar da jawabi wajen Taron Tattalin Arzikin Duniya na shekarar 2025 da ke gudana a birnin Davos na ƙasar Switzerland. Kashim Shettima ya jaddada cewa Najeriya a shirye take don karɓar kasuwanci da 'yan kasuwa ƙarƙashin sabbin dabarun da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samar, a ƙoƙarinsa na ganin ƙasar ta zama cibiyar zuba jari a Afirka. Shettima ya bayyana yadda ake samun bunƙasar saka hannun jari a ƙasar, inda ya roƙi masu zuba jari da su yi watsi da labaran ƙanzon kuregen da ake yaɗawa kan rashin tsaron dukiyoyin masu zuba jari a Najeriya. Mataimakin ya ce a yanzu Najeriya na hannun ƙwararru duba da matsayin shugaban ƙasar na gogaggen masani a kan kasuwanci da mataimakinsa wanda ya share shekaru 20 yana aikin banki. Mataimakin shugaban ƙasar ya jaddada irin ƙarfin da nahiyar Afirka ke da shi, inda ya bayyana cewa nahiyar ta farka kuma a shirye take da ta ɗauki matsayinta na duniya, yana mai ambaton kalaman marigayi shugaban Najeriya Janar Murtala Muhammad, inda yake cewa Afirka dattijiyar nahiya ce da bata cancanci a sanya ta a hannun matasan nahiyoyi ba. Jim kaɗan bayan kammala tallata Najeriya da Afirka a matsayin wuraren zuba jari, Kashim Shettima ya halarci wani zama da wasu shugabannin ƙasashen Afirka da suka haɗa da shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da kuma shugaban Botswana Duma Boko. Zaman nasu ya biyo bayan buƙatar ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen Afirka da haɗin gwiwar tattalin arziki. Hauwa'u Lawal Jakadiya, Reporters.